Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Assankawi, mamallakin cibiyar Assankawi Native and Islamic Medicine Kano, cibiyar magungunan gargajiya da kuma harkar addu'a. A yan uwa suna ta neman ƙarin bayani game da sabulu da muke haɗawa domin amfanar da al'ummar Annabi alaihi salatu wasalam a ɓangaren lalacewar harkokin kasuwa, matsalar aljanu, farin jinin samari da 'yan mata, tasirin ido da baki, da kuma abin da ya shafi matsalar mayu, har ma da rashin lafiya majahuliya, cutar da aka rasa kanta. So insha Allah yanzu za mu cikakken bayani a alaƙadar baka. 'Yan uwa, ku biyo mu. To alhamdulillah, 'yan uwa, wannan shine sabulu da muke haɗawa domin amfanar da al'ummar Annabi alaihi salatu wasalam a ɓangaren lalacewar harkokin kasuwa, matsalar aljanu, farin jinin samari da 'yan mata, matsalar mayu, ko kuma abin da ya shafi rashin lafiya majahuliya. Yacce ake amfani da shi: ana yin amfani da shi ne kamar yacce ake amfani da normal sabulu. Idan ka shiga wanka ka fito da danshi danshin ruwa a jikinka, akwai hayakinsa da ake turarawa a gangar jiki, ruguza aljan da maita kenan, yana karfafarsa. Abin da ya shafi abubuwan da muka faɗa, albarkacin manzo Allah sallallahu za a samu mafita. Sharaɗin hayakin ƙwaya ɗaya ne, ba a yi da rana, safe ko dare. Sharaɗin sabulun ƙwaya ɗaya ne, idan ka mallaka ba za ka kuma yin amfani da wani sabulu ba sai ka ƙarar da shi. A yan uwa, a ɗaya ɓangaren kuma da akwai zallar garikan magungunan gargajiya da muke haɗawa a ɓangaren basir, shawara, typhoid, malaria, ciwon ulcer, HIV and AIDS, da kuma abin da ya shafi maganin ƙarfin maza sadidan, ƙara girman gaba da kauri, da kuma wadatuwa da ni'ima a gangar jikin ɗan adam. A nambar waya da za ku iya tuntuɓar mu domin kulluwar mu'amala: 0706637729116. A Sankawi Native and Islamic Medicine Kano, cibiyar magungunan gargajiya da kuma harkar addu'a. Assalamu alaikum wa rahmatullah.